Matsayi.
Ga mai matsayi, ga mai matsayi.
Hello? ASP Rakiya, kina ina ne?
Matsayi sai mai matsayi, matsayi sai mai matsayi. Matsayinka idan ya kai, komai za ka yi a gari. Matsayi, matsayi.
ASP Rakiya, ina so ki yi haƙuri. Na san dai abin da ciwo, amma kuma ba na so ki ɗauki hukunci da hannunki. Ki bari mu bi igiyar shari'a domin kin san ke ta wuce. Na kuma san zuciyarki, idan rai ya ɓaci kada hankali ya fita. Ki yi haƙuri don Allah. ASP Rakiya, ASP Rakiya.
Nisan tafiya sai an gani da ya abun da raina ya so ni, ban ƙyale kowa ya zo gani na sa harka ta
Oga, na cike takardar farko, sannan ga takardar 'yan siyasa, sannan ga ta ƙarshen ma na cike su. Saura guda ɗaya na kan tebur.
Ban ƙyale kowa na taka kowa dan na
Ok, akwai mutane a wajen?
No, gaskiya an banda ku officers, duk standby sun karɓi duty.
Salisu yana nan?
Gaskiya dai ban sani ba, sai dai a ja duba.
In kin duba yana nan ki turo min shi.
Zan kama duk wanda za ya aikata abin da bai kamata ba.
Okay, sir.
Ga shi da ɗan ba da ɗan mara akan aiki ba zan gaji ba. Kula da sara da sassaka ba za su saka ni fargaba ba. Fanni na aiki na ɗan mara rago ba za ya iya shi ba. Kira ni suna jaruma ko kuma ka kira shugaba. Matsayi, matsayi.
Salisu. Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take. Kuma ka yi arresting ɗinta.
ASP Rakiya kuma?
Domin ba ma so ta ɗauki dokar da take shirin ɗauka a hannunta.
Ok, sir.
Don dole ne mu taimake ta, kuma mu taimaki mutanen da take nema ta yi ramo gayya a kansu.
Shikenan, sai a rubuta sunana a cikin special duty domin ci gaba da farautarta.
Don't worry, I can take care of that.
Ok, sir.
Aha, sannan kuma ka san muna da shortage of manpower. Ka ɗauki ita sakatariyar nan, inda namiji ba zai iya shiga bincike ba, ita ta shiga.
Ok, sir. Thank you.
Sannan make sure kana communicating da ni in each and every report. Yes.
Thank you.
Dukkaninku, gabaki ɗayanku, kuna sane da irin haɗarin da muke ciki ko? Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Ina buƙatar kyakkyawan tsaro. Tsaro na musamman.
Okay ma, thank you.
Kai.
Kai, kun ji ko? Da kai da kai kuna waje, kai kuma a nan zaka dinga tsayawa ko da yaushe. Ku je.
Yanzu sai ka fara magana. Ina Hajiya Ladidi take?
Hajiya, wallahi tana gida, tana gida, tana gida. Yanzu haka Alhaji Biko take jira ya kawo mata kuɗin hodan nan za mu bar gari. Ni ma jira da take ta zo mu tafi. Wallahi tallahi tana gida, tana gida wallahi, wallahi tana gida.
Hello, sir. Timothy, ku zo ku ɗauke shi, yana nan a kangon Jigawa Street.
Yawa Salisu, yanzu nan Rakiya ta kira ni take gaya mun cewa ta samu Timoti a cikin wannan kangon na Jigawa Road. Don haka be fast, kai sauri ka je, don za ka iya samun wani abu. Thank you, fast, fast.
Matsayi, matsayi. Yau ka shiga hannu, sai zare idanu, ƙarya ta ƙare. Matsayi.
Ku nawa ne a nan wajen?
Ba kowa, ta fita wallahi.
Ka tabbata kai kaɗai ne?
Wallahi babu kowa, kashi da zata. Da Allah ku wuce ni. Dan Allah, dan Allah.
Yanzu oga ya zami da shi?
Ina zuwa, bari in kira oga.
Dan Allah da Annabi ki wuce.
Dan Allah yi mana shiru, sai ka ce na Allah.
Na shiru, na shiru.
Hello, oga? Eh, mun same shi a wajen da ta gaya maka.
Ok, to ku yi hanzari ku zo da shi. In ji dai babu wani problem ko?
Yes, sir. Ok, mu taho da shi? Ok, sir.
To be fast. Ku yi sauri ku zo da shi, ku sauri ku zo da shi. Yawa, thank you. Well done job. Well done job.
Nisan tafiya sai an gani daga abin da raina ya so ni, ban ƙyale kowa ya zo gani. Na sa harka ta kwamishan yara shi ke a sahun gaba. Idan a fanni na dukkanin kayan maye ba a bar ni ba. Ban ƙyale kowa na taka kowa dan na da matsayi.
Timoti. Timoti. A yanzu ne ya kamata ka gaya mana gaskiya tun lokacin da ka fara wannan ta'addanci da kuma waɗanda kuke ta'addancin da su. Ka gan mu nan? Wannan wahalar da ka sha mu aikinmu ne. Ba ma fasa zuwa aiki, kullum za mu zo kuma kullum za ka sha ta.
Amma in kana so kai ka huta, mu ma mu huta, sai ka gaya mana gaskiya.
A cikin irin wannan babbar azabar da na sha, zan faɗa maka gaskiya, ranka ya daɗe.